Mazauna jihar Kano sun bayyana cewa ɗage zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisar jiha alheri ne, saboda zai baiwa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC damar ƙara yin shirye-shirye da gyara kurakurai domin yin sahihin zaɓe. In za a iya tunawa, a makon da ya gabata ne dai ita INEC ɗin ta sanar da cewa ta ɗage zaɓen gwamnoni da kuma na 'yan majalisar jiha, da ta ce hakan zai ba ta damar ƙara saita na'urar BVAS wacce take tantance mai zaɓe. Amma a wasu ra'ayoyi da suka bayyana a cikin ƙwaryar jihar Kano, mazauna jihar wacce take ita ce ta biyu mafi yawan al'umma a Najeriya sun bayyana ƙwarin gwiwarsu na yin zaɓe sahihi kuma cikin zaman lafiya ba tare da rikici ba.
Za a yi zaɓe aka ƙara sati ɗaya. Wannan ba wani abu ba ne, yanayi ne kamar yadda shugaban hukumar zaɓe ya nema, ya ce zai duba na'urorinsa. To mu mun ɗauki abin akan cewa da kyakkyawan niyya, kuma yadda aka yi zaɓe lafiya a wancan karan, wannan ma za a yi shi lafiya. Duk masu mugun nufi a rai, muna fata cewa Allah subhanahu wata'ala ya maida musu mugun nufinsu a ransu.
Ita hukumar zaɓe tana magana ne akan cewa ta ɗage wannan zaɓe ne saboda akwai 'yan matsaloli a jikin BVAS nan da aka samu da 'yan kurakurai da aka samu a zaɓen shugaban ƙasa da aka yi. To in mutum ya yi duba da tauhidi, zai ga abin da ya zo jinkiri shi ma alheri ne. Saboda haka ni ba na ganin wani matsala akan ɗage zaɓe.
Allah sa kuma yadda aka yi na last week, satin da ya wuce, lafiya, Allah sa yi nan rana ya tayo lafiya, ba hayaniya, ba komai, ba fada, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wannan abu Allah sa shi haka, tsagewar shi ya fi alheri, saboda a bayanansu sun ce akwai shirye-shirye da ba su gama ba, shi sa suka ɗaga zaɓe na gwamna da 'yan majalisar jiha da za a yi. To Allah ya sa haka shi ya fi alheri, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya, Allah ya ba mai rabo sa'a.
Sun kuma yi kira ga hukumomin tsaro da masu ruwa da tsaki da su tabbata an yi zaɓen lami lafiya ba tare da tashin hankalin al'umma ba.
Idan jama'a ba su tada hankali ba, su ma jami'an tsaro sun samu ƙarancin ayyukan da za su yi, saboda komai a rubuce yake.
Don Allah da Annabi, ina kira ga jami'an tsaro, kamar a yanda a ga sun yi a zaɓen shugaban kasa, sun yi ƙoƙari matuƙa. Kowa ya yaba jami'an tsaro akan wannan zaɓen shugaban ƙasar. Duk abin da ya kamata su na kare haƙƙin al'umma da kare rayukan mutane sun yi. To ina kira da su, da Allah da Annabi, idan wannan zaɓen ma ya zo na gwamna, su daure su ƙara ƙaimi akan ƙoƙarin da suka yi na wannan zaɓen na shugaban ƙasa.
Haka zalika, mazauna jihar sun yi kira ga 'yan siyasa da su ja hankalin mabiyansu kan tada rikici da tashe-tashen hankula, sannan su yarda da sakamakon zaɓe ko ta yaya ya zo musu.
Ina kira ga matasa, kada wani ya kuskura ya kirawo su akan cewa su zo su yi rigima akan siyasa. In kun duba duk waɗanda za su ce ku fito ku yi rigiman nan, babu ɗansu a ciki. Sun je sun ɓoye 'ya'yansu, sun kai su makarantu masu tsada, amma suna amfani da 'ya'yan talakawa suna zuwa suna sa su a cikin baggar siyasa. In aka kashe ka ko aka abu nan, ba wani abu da za a kai buhun shinkafa ne da mai, shikenan, ƙarshen ta ma ba wani wanda ya isa ya sake zuwa ya kula da gidanku.
Ka a yi fada, ka wani ya taba wani. In an zauna lafiya, komai zai zama daidai yadda ake so. Albarka Annabi.